Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanai fa suna ci gaba da fitowa dangane da sha'anin wannan yayyankewar ko hari da Yamanai suka shirin kaiwa akan datse harkokin hada-hadar intanet ta waɗannan wayoyin ƙarƙashin teku, wanda suka haɗar da gaba ɗaya sha'anin harkar kaiwa da komowa na bayanai da kuma yanar gizo-gizo ta duniya kusan gaba ɗayanta. A yanzu saboda munin wannan al'amari ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske, wanda har ƙasar Amurka, kamfanin Microsoft ya ba da hoye tayi na kyauta ta dala miliyan 100 ga mutanen Yaman, cewa da Allah su karɓi wannan kuɗi su ƙyale wannan intanet ɗin ya ci gaba da tafiya. A yanzu kamfaninnika irin su Microsoft, irin su Amazon, irin su IBM za su iya rasa kaso 70% na yadda suke samarwa da intanet a kamfaninnika na duniya a yanar gizo-gizo idan har wannan al'amari ya tabbata sosai, kuma tasirin zai taɓa wa'annan kamfaninnika. Kaso 70% na kamfaninnikan da suke samar da intanet a duniya al'amarin zai taɓa su. Akwai tsari na ƙasashen tier 1 da kuma tier 2, wanda dukkansu cable ɗin da ya ko in ce wayar, wato wayar intanet ɗin, wato cable ɗin da ya haɗar da yankin Asiya da kuma wannan yanki na Red Sea, duka ya haɗar da wannan al'amura gaba ɗaya. Yanayin sha'anin harkar wato data, ko in ce harkar intanet da ya shafi Asiya, Europe da yankunan Afirka duka zai samu matsala da kusan kaso 70% ta hanyar wannan al'amari idan ya tabbata. Tattalin arziki zai lalace, hada-hadar kuɗaɗe da ake yi tsakanin, wato hada-hadar transfer ta kuɗaɗe daga wannan gari zuwa wannan gari, da harkar kasuwanci za ta tsaya, harkar kaiwa da komowa tsakanin yanki da yanki, wato ma'ana kamar continent da wannan continent ɗin, lardin duniya da wannan lardin duniyar, shi ma zai tsaya. Zai zama duniya ta rabu, zai zama duniya ta rabu. Dama na faɗa muku a wancan rahoton cewa al'amuran da suka haɗa duniya wuri guda, globalization, shine wannan wato cable wanda ake wato haɗa duniya da shi. Tier 1 zai samu damuwa mummuna, wanda wannan tier 1 ɗin shine ya haɗa Asiya, Europe, Amurka da kuma yankin Afirka gaba ɗaya, shi ma zai samu damuwa da kaso kusan 70%. Hatta wato tauraron ɗan adam na Amurka shi ma zai rasa tasirinsa na samar da intanet saboda jigonsa da kuma tafiyar da shi iya wannan ƙarƙashin ƙasa. Harkokin kuɗaɗe za su kasance a cikin damuwa. Duk da cewa zai iya zama wata babbar dama ce ga Elon Musk mai kamfanin Starlink don ya zama ya samu maye gurbin wato asarorin da za a yi na wannan rashin intanet. To amma dai ya kamata a sani cewa shi kaɗai ba zai iya samo wa da duniya abin da take so ba, tunda wato intanet ɗinsa ba shi da sauri fiye da irin wanda ake da shi a ƙasa, kuma ana son wato nauyinsa da saurinsa ya kai wato 1000 terabyte PS. Wannan shine saurin da ake buƙata, wanda kuma intanet ta Elon Musk ba za ta iya samar da rabin rabin wannan abin da ake buƙata ba. Asara ce ba ƙarama ba za su fuskance ta, kuma kamfanin ya ga cewa lallai dole ne ya gabatar da wato wannan kuɗaɗe domin a fasa wannan al'amura, saboda ya ce lallai Amurka da Isra'ila su dakatar da kaiwa wato Yaman da kuma Gaza wannan munanan hare-haren. In ba haka ba kuma za su rasa tiriliyoyin dalolinsu da suke kaiwa da komowa a duniya. Wannan akwai barazanar rugujewar tattalin arzikin Amurka gaba ɗaya da kuma yankin Turai da kuma wato yankin ita kanta Isra'ilan. Yin wannan ba ƙaramin aiki ba ne wanda zai haifar wa da duniya wani mummunan ciwo, musamman ɓangaren Amurka, wanda dole ne masu zuba hannayen jari su tabbatar da cewa dukiyarsu tana cikin tashin hankali, saboda faɗuwa ta zo, al'amura za su fara zuwa waɗanda suke munana, ba za a ji daɗin su ba. Yankin ƙasashen Amurka, European da kuma Saudi Arabian Company da kuma ƙasashen kamfanin ƙasashen Larabawa, dukkansu wannan al'amari Zai shafe su, kuma ba za su iya yin transfer kuɗi daga wani guri zuwa wani guri ba ma. Wannan al'amari ne fa dole dole sai ya shafi yankin Afirka, sai ya shafi yankin Asia, sai ya shafi yankin Larabawa da kuma Europe. Kacokan dai zai taɓa duniya kowane ɓangare. Wannan shiri ne, gaskiyar magana, wanda a kowace rana za a iya rasa biliyoyin kuɗaɗe, wanda ya kira ga Microsoft ɗin, ya kira ga ƙasashen na Isra'ila cewa za su iya rasa dala tiriliyan 1 akan wannan al'amari da za a ɗauka, wanda ita ƙasar ta wato Yaman wannan matakin ta yake kawai cewa lallai asara ce gagaruma, a ɗauki mataki na gaggawa, lallai a hana Isra'ila kai wa'annan munanan hare-hare, lallai a bawa Yaman a wa'annan kuɗaɗe don a saving trillions of dollar da ke Middle East. Kuɗaɗen Amurka da kuɗaɗen Europe da kuɗaɗen Laraba wannan da ake takama da su, tiriliyoyin daloli. To fa a wannan hada-hadar, a wannan ta wannan bututu ne fa ake samun hada-hadar su. Za a samu matsala gagaruma, kuma wannan zai iya jefa duniyarsu a cikin mummunan yanayi. Lallai a ɗauki matakai waɗanda za a yi a tabbatar da cewa harkar kasuwanci ya ci gaba da tafiya. Domin kare wannan kasuwanci, dole a ɗauki waɗannan matakai. Yan uwa, ba ƙaramin aiki Yamane fa suka ɗauko ba, wani aiki ne gagarumi wanda ba mu san ƙarshensa ba, kuma muna fatan cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ba su nasara, ya samar da cewa tsari na karyewarsu ya zo, kuma al'amari da zai bayu zuwa ga samar da sabon tsari na system wanda zai zama al'umma sun sauka da kan Google, sun sauka da kan wannan Microsoft providers ɗin, ya kasance an samu sauyi. Yahudawa mun zo, wannan duk Yahudawa ne, dukkan bandukan Yahudawa ne wayannan da muke lissafa su, kuma dama shine illar da suke wa duniya. Allah ka karɓa wannan ƙarfi da yake hannunsu. Allah ka sa wannan Yamanai su ne hannunka wanda za ka yi amfani da su gurin karɓe wannan ƙarfi da ke hannun wayannan maƙiyanka. Ya Allah, ya kawo shi hannun mutanen kirki, hannun Iran, hannun Rasha, hannun China, hannun North Korea, ya zama yadda za a kafa adalci, duniya da samu zaman lafiya, a daina kashe-kashen al'umma, a daina ba da bayanan sirrin tauraron ɗan adam wanda zai kai kashe mutane kowane ɓangare. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah ka ba mu nasara, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa.